Yayin da aka kashe Usman, ja al-ikhtilaf wal bid'ah, ja ikhtilafu wal biɗa. Daga nan sai aka dinga samun rabuwan kai da biɗa da saɓani. Yajibu al-hazaru min du'ati dalali, wanda ya kamata a ce an samu tsari ko kuma a yi taka tsantsan da masu kira zuwa ga bata. Wala yutasahalu fi amrihim, kar a yadda a yi musu sassauci, a yi sakaci da al'amarinsu. Wa annahu la yajuzu al-kalamu fi wulati al-umuri, wai suna ganin cewa baya halatta a yi magana akan shugabanni. Wali haza ausa bis sam'i wa ta'a. Daga nan ne annabi, da dalilin haka annabi ya wasiya kan cewa a ji maganganun shugabanni, a yi musu biyayya. Wa adamal khuruj ala wulatul umuri, kar a yi fito na fito da su, wa in jaru, ko da sun yi zalunci. Wannan kam dama wannan abu a zaune yake, suna satan dukiyar ƙasa. Wannan dama ba wanda ya ce zai musu inkari akan sata zuciya, zai fito na fito da su dan sun kwashi dukiyar ƙasa. Dan Najeriya mai bai damu da wannan ba. Ku kwashi dukiyar ku musu aiki, ko da za ku je ku cinye din dukiyar Najeriya. Dan Najeriya yanzu abu da yake nema. Akwai tattaunawa da na ga ai da wani dan kudu, ya ce babu mutum mai sauƙin lamari kamar dan Najeriya, wanda zaka iya mashi abin da abu ɗan kaɗan kuma ya gamsu. Yanzu ɗan Najeriya abu ko uku yake nema daga wajen gwamnati. Da yana neman abubuwa sun kai biyar zuwa bakwai, ya rarrage su yanzu. Idan shugaba komin satan da zai yi a Najeriya, idan zai iya tsara rayukan 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ba za su damu ba. In zai tsara rayukansu, ba za su damu ba. Na biyu, a yi musu titin da za su hau su wuce lafiya. Za a ma ɗan Najeriya wannan bai da matsala. Na uku, abinci kar ya gagara ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya waɗannan abubuwan uku, duk satar da za ka yi, ɗan Najeriya ba zai ce ma ufan ba. Bai ma san kayi ba ai, yana ma gane kayi sata. Dan wannan ka ce ma wani trillion, wala bai ma san me yake ake nufi ba. Bai ma san me yake trillion. An saci biliyan kaza, shi fa tunanin shi kamar irin ɗan 50,000 ɗin nan ne. Saboda bai san yawan su ba. Bai san yawan kuɗin ba, bare iya gane girman zaluncin da aka mashi. Damuwan shi kawai shi ka bar shi ya samu zama lafiya da zai fita ya nema. To duk wa'innan abubuwan yanzu dan an kau da su, yanzu ɗan Najeriya abu da yake nema shine a bar shi ya rayu. To ita ma tana nema ta gagara ko ta ma gagara. Amma annabi ya ce ko sun yi zalunci, kar mai fito na fito da su. Dama ba mu taɓa cewa ai fito na fito da shugabanni ba saboda wai sun saci dukiyar ƙasa. Amma fa dole mutane su fito su nemi yadda za su kare rayuwarsu da 'ya'yansu da al'ummarsu. Wannan kam wajibi ne, ba sai sun jira gwamnati ba. Ba wanda za a mabiyayya a nan a ce wai ku zauna a gidaje a zuwa ta kashe ku. Rai ne fa, su ma rai ne. Ai rai bai fi rai ba. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Da haka mutane sun ci gaba da zama lusarai. Sarkin Argungun ya riga ya gaya muku. Sauran sarakuna, wannan maganar da sarkin Argungun ya yi, to ya kamata a ce sarkin musulmi ne ya kamata ya bar wannan magana. Ba wai sarkin shi sarkin Argungun yana ma jama'a shi huɗu ba ne. Da haka ya rage irin sarkin Daura da sauran sarakuna su yi irin wannan hudubar. Yanzu ka duba malam, yanzu a ce janar, ritaya janar, da shi da matarsa yau a nuna su a bidiyo a wulakance, suna neman ɗauke, suna roƙo a ba su mafita daga hannun wayannan mutanen. To in dai ritaya janar wanda ya daɗe yana wa Najeriya hidima zai zama victim irin wannan, to ina ga civilian? Da matarsa da shi yau suna hannun mutanen da ba arabu ba boko, kaskantattun mutane, suna ba su oda, ku ce kaza, ku ce kaza. Al'amarin ya wuce da ake tunani. Amma yanzu kaga wasu tsofaffi da aka nuno su guda biyu, an kwabe musu riga, sai aka ci ai su ma su yi jawabi. Daga ƙarshe me ya bayyana? Shi wannan tsohon ciyaman party ne na APC, da su ne ake ƙoƙarin tallata gwamnatin ta wuce, ba tare da la'akari da 'yan uwansa da yara mata da sauransu da suke hannun wa kidnappers ba. To yanzu shi ma ya zama victim. To yanzu wannan wani irin addu'a za mu shi? Mu ce Allah ya kyauta? Ni na rasa ma wani addu'a za mu shi. Ya ce to ai ni chairman party ne, amma a da ne, yanzu na yi ba dole ya ritaya ba. Former Ta da ta same shi. To wannan sai ka rasa tausaya mishi zaka yi, a'a cewa zaka yi ala ƙara, sai ka rasa lamarin. Amma ko ma ne menene yanzu yana ɗaukan darasi ko? Suna hannunsu. Ya ce mota ƙwaya ɗaya ta rage mai, ya ce a sayar a zuwa biya kuɗin fasa, ko ba ta isa ba. Ko nawa aka je aka baka saboda ka kare zalunci, idan suka kama ka sai ka yi ciko. Kaddara miliyan 10 aka kama aka baka dan ka tallata zalunci, ka kare zaluncin da ake, baka zo ka haɗa kai da yan wanka domin a kawo mafita ba. So gobe suka kidnapping naka, sai a ci to a kawo miliyan 50. To yanzu miliyan 10 da suka baka yanzu saura nawa? To waye zai cika maka? Hmm? Waye zai cika maka? Babu yadda za a ce wai a'a, wai a nan wajen ana jiran umarnin shugabanni su ce ku je ku kare kanku. A'a, neman yadda za ka kare kanka ne da na iyalanka. Wani za ka iya ganin shi da wayar miliyan 1 a hannunsa. Wani in ya biyo lungu ya haɗu da shi kawai wuka zai nuna mai ce kawo wayan, kuma ya mika masa. Dole kuma ya mika masa saboda yana tsoron kar a kashe shi. Amma ya riƙe wayar miliyan 1 bai da abin da zai kare kanshi ko da na ₦100,000. Dole musulmi bai zai yi su zauna. Mu addinin mu bai gaji lalaci da mutuwar zuciya ba. Wala ba addinin musulunci ya koyar da wannan lalacin ba. Ku ga yadda ake ma mata fyaɗe. Yanzu haka muke so mu ci gaba da ganin abu. Ku kalli bidiyoyin da suke, wanda bidiyoyin ya jima fa, ba yanzu aka yi shi ba, ba wai kuma an daina ba ne. Wannan bidiyon da kuka gana yawo da shi, ni tun shekara 5 na taɓa daga wannan bidiyon. Ya kai shekara 5 wannan bidiyon da ake yada sha ga 'yan bindiga sama mata fyaɗe. Yanzu wannan kowa haka yake so ya ga abin. Kai kuma wanda aka je aka ɗauke ka dan ka kare zaluncin wannan gwamnatin, 'yan kudu sau ɗaya aka musu suka ce ba su ba gwamnatin, tare da su aka fifitawa a gwamnatin. Amma kai yanzu da zai ka fito ka zo ka ce akwai wanda ma ya zo ce wai ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Ai Ahmad din kenan, ya ati min ba'di ismuhu, tunda Muhammadu ya wuce to ga Ahmad. Wasa da ayoyin Qur'ani, maganganu na banza, izgilanci. Yanzu wayan kudu suka ce billahi lazi in suka ƙara ganin wani mutum da yake tallatan gwamnatin na alayinsu zai gane kuransu. Su amma yanzu mata ne za a tara, wani na gan shi ya miƙe yana cewa ku daga katin zaɓen ku, duk suka daga, mata ne kana kallon su abin tausayi. Ba su san inda kansu ke musu ciwo ba. To shugaban ƙasa, kaga mutanen da muka fara tara maka za su baka ƙuri'a. Duk sun daga katin zaɓe. Nawa za a ba su? Naira 2,000, 3,000 uku. Haka abin da ake bayarwa kenan. Duk muna da labari. 2,000, 3,000 uku, 5,000 yayi kaya yayi wuta a baka 10,000, kayi tsada kenan. Haka za a je a sassiye su. Shikenan. Gobe kuma to wa'innan fa sai mun san yadda za mu wayar da kansu. Sannan wawayen cikin mu mu yi ƙoƙari mu maganin su. In waƙa mutum yayi, ku daina saurare. In dai zai yabo wani azzalimi, ku daina saurare. In kaza za a yi, yanzu gashi nan ba mu gama wannan ba, ana so a sake jefa mu wani hannun. Wato mu kenan an dinga ƙwallo da mu kenan. Mun fita daga hannun wannan, za a je a fada hannun yamuri. Ci to malam, wa za a zaba? Ka zabi shaidan. Amma dole mu yi tunanin ya za a yi mu kawo kanmu mafita. Ko da ku yanzu ba yanzu mafitar za ta zo ba, daga yanzu ya fara wannan tunanin. Amma duk wanda zaka je ka zaba shi ma azzalimi ne. Ai ga sunan duk kuna ganin su a layi. Me suka yi jiya? Me jiya ta yi baranta na yau? Da aka wa'innan ko da sun yi zalunci, aka ce wa in zalamu wa in fasaku, ko sun yi fasikanci, ba za mu ɗau makami a kansu ba. Malam yasilu ila haddil kufri. Manzo Allah ya ce sai muddan mala ya ce sai dai in sun kai haddin kafirci asari, wanda kafircin ya bayyana a fili. Haka za ausana rasulullah, haka manzo Allah ya mana wasiya. Idan an ga kafircin shugaba a fili, to a nan kan ba biyayya. Za a yi ta ƙoƙarin neman hanyar da za a kifar da gwamnatin ne don a samar da wa a musulmi adili. To amma mai demokradiya ake yi, demokradiya ne, ana iya zaɓen kafiri ya ma zama wa shugaba. To ina na batun magana ila haddul kufri? Kaga babu.
Ba ta magana ila kufuri. Shi yasa na faɗa wani magana, ina faɗa ma wasu, na ce Najeriya da kake ganin ta, duk wannan bala'i da muke ciki ko, to dole nan gaba sai cikin biyu ɗaya ya faru. Dole ko dai a kai matakin da wahala za ta yi wahala, fitina za ta yi fitina, a kai matakin da 'yan kuɗin da 'yan arewan za su haɗa kai su kawo ma kansu mafita. Dole za su kawo ma kansu mafita, saboda insecurity bai san addinin kowa ba, bai san kabilar kowa ba. Ko kuma a kai matakin da dole sai ya raba ƙasar nan, taware ko tawaraye kawai. Dole cikin biyu nan gaba sai ya faru. Ko dai a kai matakin da duka da 'yan kudun da 'yan arewa su cire wannan bambancin addinin da ake amfani da shi a siyasa da ƙabilancin nan da ake amfani da shi da sauransu, a yi maganin wannan matsalar, kowa ya zo ya haɗu don a kalli Ghana mana, Ghana take mana. Kuma Kirista ne shugaba, amma ka kalli yadda suka haɗa kai su ci gaba da sauransu. Amma mu Najeriya ga nan kullum yadda ka san kura dawa da barewa haka muke rayuwa. Da mun fara tunanin za a haɗa kai, sai wani ya zo ya kawo maganan addini a ciki, sai ya sake fasa kanmu, ko kawo maganan kabila a ciki, sai ya sake wa fasa kanmu. Alhali su inda suke samun ba ruwansu da addinin, ba ruwansu da abin da ya shafuwa. In suka samu mulki za su yi kashe maraba ne. Yanzu misali a wannan mulkin bayan arewa a ciki akwai su, ba da su ake damawa ba. To ina maganan kabila yake, ina maganan yanki? Sun yi shiru. Akwai Kiristoci ko babu? Akwai. Akwai Musulmi ko babu? Akwai. To dukkanin sunan da musulmin da Kiristocin a gwamnatin nan bakin su ɗaya, manufar su ɗaya akan gwamnatin su. Yanzu ba maganan addini yanzu ana. Mu ne nan ne da ke kasa ake tabbatar magana addini da kabila. Har a wayi gari kaga dan arewa yau saboda wani al'amari wai yana zagin shugabanninsa saboda manufarsa ta siyasa. Yau su Sardauna, ban taɓa tunanin za a zo matakin da yau za a dinga zagin su Sardauna a Najeriya ba. Wallahi ko a mafarki ban yi tunani ba. Amma yau dan arewa shine yau zai dinga rubutu, yana bidiyo, yana tsine wa Sardauna, yana zagin Sardauna. Idan ka cire su Sardauna, don girman Allah ka kawo min mutum ɗaya wanda suka ci gabar da arewa irinsu. Saboda me? Wai saboda me? Wai an ce kar ku zaɓi Inyamuri, su Inyamuri su suka zaɓi, su suka kashewa. To Sardaunan ma ya ci kaza kaza shi, sai mun zaba. To ai ka san da wahalar ku kadai za ta shafa ta, har da mu za mu bi layi mu zaɓa muku shi, ko ba ka ba? Amma da yake wahalar ba kuɗi kadai ka shafa, mu ma za mu iya shiganta, ba dole mu magana ba. Yana zagin Sardauna. Kai ka taba ganin dan kudu yana zagin magabatansa saboda wani dan arewa? Dan arewa ne zai iya wannan, shi kadai ne zai iya wannan jakanta. An zagi Dan Fodiyo yanzu akan Peter Obi nan, an zagi Sardauna, an zagi waye, dukkan su yanzu kowa zagi ake. To yanzu in dai su Sardauna za a zage su, to waye rage? Waye rage a arewa? Totally kaga arewa ta riga ta rushe, ta yi losing control. Kowa yana abin da ya ga dama. Alhali su ba za su yi wannan ba. In ka yi magana sai ka ji ruwan ashariya da ruwan waye. Ku daina, ku zama mutane masu mutunci. A kun ce in ka yi magana ma sai wani ya ce to kana ma gwamnatin nan aiki ne. Ni ka taba ganin ma wannan gwamnatin aiki? Kai ka taba gani? Duk karatu na da kaje ka sani, babu ko ɗaya in mataki da baka zo ba mu soki ra'ayin wannan gwamnati akan abin da take yi ba. Da haka yanzu za mu alliance da su, mun san hanyar da ake yin alliance, mu je a ba mu motoci da kujeran hajji. Ai mun sani, duk mun san hanyoyin ai, saboda mu zo mu kare su, don kare sun zame. Amma muna gaya maka kai ka zama reasonable person, ka zama mai sani ya kamata. In za ka yi siyasar ka yi ta ta hankali, amma ka dinga zagin magabatanka. Wani ma da ya tashi Sardaunan banza ma, shi da ya hana Shehu Ibrahim ya shigo ana kaji shi kuma nashi ne matsalan shi kuma ya hana Shehu Ibrahim shigowa Najeriya, ba dole mu zage shi ba. Shi kuma ya dama yanzu yana jiran gaba da zai zage ne bai samu ba. To amma shin da yanzu an samu gaba, To yanzu ya samu gaba da shi ma zai soke wa haushin shi, bari ya zagi Sardauna. To tun daga na fara jin wa'innan kalaman na fita a bakin yan arewa, to na fara sarewa da batun mutanen mu. Yasa ku ga matsaya ta a farko har yanzu hadi akan ta nake. Ni ba zan hada hannu a yi zalunci da ni ba ko in tallata wani azzalimi, amma wallahi ba zan iya gwagwarmaya akan dan Najeriya ko dan arewa ba. Akan me zan gwagwarmaya akan mutumin da bai san ciwon kanshi ba? Akan me zan gwagwarmaya akan mutumin da za a iya bashi naira 2,000, 3,000 ya kara zalunci ko ya zaɓi azzalimi? Wannan ne za ka yi gwagwarmaya a kansa? Yanzu iya rufa da ya fito yana ƙoƙarin yakan gwamnatin, duk da shi ma akwai nashi interest din a ciki da kuma sakamakon da yake karɓa na wancan kuskuren da yayi. Wa kaga ya tsaya mishi yana free El-Rufai? Kuma wa kaga an kama ɗaya daga cikin yan kudu? Ba barayi ne a kudu? Ba barayi da suka yi sata a cikin gwamnatin Buhari a yan kudu? Duk ba wanda aka taba sai wa? Sai yan arewan ku. Irin su El-Rufai da kuke zagi, su ne dai suna daga cikin manya-manyan da za su iya tsaya muku akan wasu matsalolin naku, duk da kurakuran nasu. Amma duka sai aka hadu, ai yayi haka za a ta mana ɗauki daidai. Duk sojojinmu duk gashi an ba ana ta kakkashe su. Duk soja yau idan kaga an kashe soja yau, kana bincika za ga musulmi ne, dan arewa ne. Manya-manyan sojojinmu ana kashewa. Ga dan uwa da gida Alhaji Tsafe da aka kashe mana kwanan nan. Eh, ga Alhaji Tsafen yana zaune. Duk wanda zaka ga an kashe cikin manyan sojoji, wa ake kashewa? Dan arewa kuma musulmi. Duk muna kallon wannan al'amarin, ba za mu yi hankali mu san ya kamata ba. Still muna nan muna ta bacci. Su suna iya sadaukar da rayuwarsu su fito su nuna wa gwamnati damuwansu. Kunan duk kun haɗu kun darke a waje ɗaya, kuna zaune kuna jira wai sai ran da imani ya shiga shugabannin sai abin da ya dace. Shi yasa muke cewa ku shiga siyasa, ku canza akalar siyasa. Ku shiga siyasa. Duk yadda kake zagin irin su Pantami da waye akan shugabanci, still fa ba za ka hada su da wayannan mashayan giya ba. Ba za ka shiga hada su da wayannan mashayan giya mafias din ba. Dole sai kaga wayannan suka zama shugabanni sai an samu wa. Ga abokin mu ya taba zuwa na masallacin yayi lecture, Sheikh Abdul Muttalib Gusau, yanzu dan takarar gwamna ne a ADC. Allah ya taimaka an bashi ticket. Yanzu zai buga da PDP. Wanda yake kan mulki. Ai kai kaga yanzu ba sai ka zo ka ce mana mu zaɓi Sheikh Abdul Muttalib ba. Abokinmu ne, Ahlus sunna ne, kuma yayi ilimin addini, yayi na boko, kuma muna sa ran zai abin da ya dace fiye da wayancan yan ashayarima abiyarima a shakida, wanda yan Kalakato ma sun gagare su hukuntawa, bare ma wani wa Zamfara. Zaka kaga duk wani dan Zamfara yanzu kaga abin da ya kamata yayi ƙoƙari ya ga ya dafa wa Sheikh Abdul Muttalib. Ya zo nan ya mana lecture. Tunda yanzu ya samu ticket. Da ai ka san an yi na wannan nashi, ai wani aka ce yayi winning, shi aka ce ya faɗi. To shi wancan din sai ya ce to yanzu ya janye ya bar masa. Ya janye ya bar masa. To shine kaga yanzu ya samu ticket. Yanzu shine dan takara na gwamna awa a ADC. To yanzu me ya kamata mu yi? Sai mu goya mashi baya ko? Saboda wayancan yan abi rima a shakiran da ba su san addini ba, wa'inda suke zuwa su zama bayi a gaban wa wasu don su samu abin duniya, sai surutun banza da wofi. Eh bana sai surutu da nuna ana tsoron Allah, amma ƙarya ne. Ba za ku yi abin da ya dace ba. Yanzu kun je gwamnatin da kuke zagi, kuke cewa ta ki ta ba ku gudunmawa wajen ku yaƙi yan ta'adda, yanzu ita kuke karewa. Duk ba su faɗa wannan maganan ba, sun faɗa. Daga sama za mu ce an turo an shi yanzu gwamnan Zamfara da ya koma yanzu APC yana so ya taimaki ita gwamnatin. Ba shi ne ji yake cewa duk wanda aka sa jami'an tsaro ba, daga sama za a ce a cire jami'an tsaron, kuma ya san akwai yan ta'adda a wajen, su shigo kuma su yi ɓanna su tafi. Ya ce kuma za a yi maganin siyasar da za a yi yau, kuma shi ma gashi ne yanzu tare da su. A cikin kowace jam'iyya akwai mutanen kirki, akwai nawa. To sai ku duba na banzan cikinsu, ku yi voting nasu out. Na kirkin ku zaɓe su ko a wace jam'iyya ne. Kar ka yadda ka ce za ka je ka yi, me ake cewa, saka ake cewa ko? In ka yi sak za a sassage ka. Za a sassage ka. Gaskiya ya kamata mu haɗa kai domin kawo wa Kamar yadda muka faɗa, addu'a kadai ba zai ba. Don haka wasu fahimtar su ma game da addu'a ne yasa suke magana cewa addu'a ba ta aiki. Tana aiki. Ita addu'a dama mu'allak ce galiban. Kaddara ce mu'allak. Kayi addu'a sai Allah ya ce na karɓa. Annabi Musa ya addu'a, Allah ya ce qala qad ujibat da'awata kuma fastaqima. Na karɓa addu'an ku, amma ku ci gaba da gwagwarmaya. Sama wani ya ce wai addu'a ba ta aiki saboda bai san me ake cewa addu'an ba. Abin da ya kamata kai ka ce addu'a tana aiki, amma a tashi ai gwagwarmaya dan Allah ya tabbatar da wannan addu'a. Shi muke magana akai. Ba zai yi kai addu'a ka kwanta ba, kuma ba zai yi ka ce ba za a yi addu'a ba. Ai sai ce ba ga Turawa ba, arna me, to ka zama arna mana, shikenan sai ka zauna lafiya. Ai arna ga suna suna zaune lafiya, su addu'an suka yi, to ka zama arnan kawai, shikenan sai ka zauna lafiya. Kaga mashiririci. Galibin su atheist ne fa, ba su suna boyewa ne. Wallahi wasu su ba su yadda ma akwai Allah ba. Wallahi suna sajewa ne. In abin ya kai nan gaba za ga sun bayyana asalin duk layin su da irin su yan jahannama. Yan jahannama nan. Wai dan jahannama kai da hada da iska ne. Eh, sunan shi dan jahannama. Shi bai da akwai Allah ba. Eh. Kai yanzu ba da ba dan Allah ba. Waye zai irin wannan abu ba Allah? Eh, Allah ya ce kar a shiga jahannama, sai ya ce kai dan jahannama. Kuma sunan ka kenan. Wato ka yanke wa kanka hukunci ta a duniya. Irin shi bai da akwai lahira nan ba. Shi bai da akwai Allah ba, saboda haka gatse yake wa Allah, shi dan jahannama ne. To sai mu ce to shikenan, ai ka jira, inna azabaha kana garama. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai mu tashi wasaran nasu firqan faminan nasi man thabata alal haqqi ko sai mu ga me biyo bayan kashe Usman da sauransu. Daga nan ne za ka ga rabuwan kai, tun daga nan ne aka fara samun matsaloli na rabuwan kai insha Allah ta'ala. Abin da muka fara daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya da ku baki da. Ubangiji muke roƙo ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Miyagu da suke da hannu wajen rusa ƙasar nan ka kawo mana matsala, Allah ta'ala kai mana maganin su. Wayanda suke hannun yan ta'adda ba su ji ba su gani ba, Ubangiji muke roƙo, Ubangiji Allah ka ba su mafita. Allah ka kubuto da su ya Ubangiji cikin aminci. Allah ta'ala muke roƙo ya wato ainihin ƙara taimakon mu akan addini, ya ƙara tabbatar da daga mu akan addini. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.